Kaɗan Allah yake yassarewa su samu cikin sauƙi, su fahimta cikin sauƙi, su yi imani cikin sauƙi, su yi soyayya su cikin sauƙi. Muna kyauta zato muna daga cikin wanda Allah ya mana wannan baiwa. Allah ya yi mana baiwa, mun samu mazala cikin sauƙi, amma tsada ne da shi, wahalar samu ne da shi. Yadda za ka gane wahalar samun sa, akwai waɗanda wato irin su Salmanul Farisi tafiyayya suka yi, suka sha wahala, habbauta sai da suka yi wajen nemo shi, duka sun sha shi wajen nemo shi, da kyar suka same shi. Har mazala yake cewa neman da Salmanu ya yi masa, to inda a saman Surayya mazala yake da Salmanu sai ya bi shi can, saboda irin himmar da ya saka da kuma juriya da dukkan wahala da tsanani da zai fuskanta a cikin nemo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda za ka gane fahimtar shi da gane shi yana da wahala, akwai waɗanda gidansu ɗaya ma Allah bai sa sun gane shi ba, Allah bai sa sun fahimce shi ba, gane shi ba. Akwai wanda garinsu ɗaya Allah bai sa sun gane shi ba, wasu kuma ƙabilarsu ɗaya, wasu zamaninsu ɗaya, amma duk Allah ya tsare su har suka bar duniya suna laliban waye, ba su san shi ba, su gane shi ba, su fahimce shi. Amma mu Allah ya kawo mu, ba garinmu ɗaya ba, ba ƙabilanmu ɗaya ba, ba zamaninmu ɗaya ba, ba jinsinmu ɗaya ba, amma Allah ya ce da mu za a yi. Ya buɗe ƙirjinmu, ya cusa mana shi, ya fahimtar mana da shi, ya sauƙaƙe mana gane sa. Saboda haka gata ne, ba mu da wani aiki sai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai mu yi masa irin yadda su Sayyidina Abubakar suka yi masa, wato ba su gane irin fahimtar da muka yi masa ba ne. Ai mu da ba mu isa da maulidin da aka yi jiya ba ma, yau sai mun yi wani. Je mu ba. In jiya an yi wani, yau aka ce za a sake wani, sai mu je, ba za mu ce na jiya ya isa ba. In bara an yi wani, bana ma sai mu ce sai mun yi, ba za mu ce tunda mun yi bara ya isa ba. Ballantana mu isu da wanda aka yau shekarar 1000, shikenan sun ɗauke mana. A'a, junanmu ma ba mu ɗauke wa junanmu ba. Ku duba dai maulidin nan, tun ana yi gari gari, aka koma unguwa unguwa, aka koma layi layi, yanzu gida gida ake yi. A gidan ma in mai gidan ya yi, matar gidan sai ta shirya ita ma, 'ya'yan gidan ma sai su shirya. Duk wannan don a fahimci irin matsayinsa a zuciyarmu, don a fahimci girmansa a itikadinmu. Ba za mu gaji da shi ba, ba za mu kosa da ambatansa ba. Inda duk ake taro saboda shi za mu je, kuma ba ma buƙata sai an faɗi wani abu sabo, a maimaita abin da aka yi jiya, duk ɗaya ne, sabo ne, ai ta maimaitawa. Kai yabo ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, diwanin nan sai a nana tashi, a nana tashi, a nana tashi, kamar yadda Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ne suke iya biya shi, har ta kai sai muƙaddamai, har ta kai sai muridai. To yanzu ba ka iya cewa ma sai suwa ne, har yan ba da na iya ma yanzu karɓar shi suke su biya, saboda irin jazabin da yake cikin wannan littafi na diwani. Da Allah ya kaddara wannan zamanin namu za mu zo cikin zamanin yawaita maulidai, sai Allah ya danka zamanin a hannun Maulan Shehu Ibrahim dan ya goge zukata, ya ba su abincin da za su dinga yi a wajen maulidin mazala sallallahu alaihi wasallam. Kafin Shehu Ibrahim an yi maulidin ma ba za a yi ba maganganun da za a faɗa, saboda ba a san me za a faɗa ba. Ga sai sa shafa Ga sauran manyan littafai na yaban shehu, na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ƙirjin bai buɗe ba, harshen bai saki ba, a saki harshen ba. Sai yanzu a zamanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya buɗe ƙirjin, Allah ya saki harshen, kowa ya miƙe sai ya kwana yana magana akan manzo Allah. Kowa an saki ƙirjin harshensa, kowa an yalwata kirjinsa, manzo Allah ya sabaka bakin kowa. Za a yi ta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za a yi ta faɗin manzo Allah sallallahu. Shi sa shi yake cewa wa zuhimtu fi hadha zamani, wannan zamanin maimakon a banni ni ɗaya, to kokawa ake da nima wajen yaban manzo Allah, wajen san manzo Allah. Kowa so yake ya ga idan mai gida ya yi, mutan gidan ba za su iso ba, sai su ma sai sun yi. Idan wane ya yi abin, kowa ba wanda ya ce tun da maulidi kaza ne sai masu kuɗi. A marasa kuɗin masu yi suke, almajirai ma su yi, yara ma ba su yadda ba a ce manya su yi kawai wanda su yara ma shirya maulidi suke saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi yake cewa falaltu shabatal maridina wa dalama uhaddidu azhanan li idraki maqsad. Falaltu shabatal mu'tadina wa dalama uhaddidu. Duk wani wanda ba mazala yake so ba, duk wani wanda ba mazala zai ba mazala, shehu ce na jefa gura-gura in ina ta taɓurza a bakinsa, abin da duk zai faɗi ba za a ji fasaha ba, kuma sai an ji yana warware kanshi da kanshi ne ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sanin Allah, kowa ya san Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka kai wani matsayi akan haka, sai shi yake cewa wal qawmu maqsadi lahum ulumu. Yace yanzu abin da nake so almajirai na su ta shi da ilimi, karatu, ai karatu zahiratan, karatun kuma na zahiri, ya sahabu fuhumu, da fahimta za ta dinga abotarsa. Ma'ana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wa ummatu qasdi fi mu an asuqahu ila hadratil barri rahim ilahina. Yau jama'a in kora su, abin da nake nufi da su, kora sai zuwa ga halar Allah Tabaraka wa ta'ala, kora sai zuwa ga halar Allah. Da aka tafi ga baki ɗaya, sai shi ya ce to kuma yanzu abin da nake so ulumu, ilimi zahiratan, ilimin kuma fa na zahiri, ilimin shari'a, amma tashabuha fuhumu, fahimta ta dinga abotaka ilimin, dan kar a yi ilimin kuma ba fahimta. Domin da yawa mutum zai yi karatu bai fahimta ba. Don aka samu irin wannan, to sai a ce ina ma bai karatun ba. Domin in ka haɗu da wanda ya yi da bai yi karatu ba, yanzu so yake ka biya mai, sai ka samu abokin tafiya. Amma in kai kuskuren haɗuwa da wanda ya yi karatu amma bai fahimta ba, to shi kai da shi ba sai kuma ta taɓurza, domin sai ka sauke shi akan bai sani ba tukun sannan ka sanar da shi. Shi ko wancan dama bai sani ba, so yake kawai a sanar da shi. Shi sa shi yake cewa zahiratan tashabu hafuhumu, ilimi na shari'a kuma fahimta ta abotake shi. Idan ba a fahimta ba, to an samu matsala. To abu uku yau su ne iksirin sa'adati, sinadarin arziki. Duk wanda ya rasa abu uku ɗin nan, baya yin abu uku ɗin nan, to an bashi a baya. Wannan zamanin na ɗayan abu uku ne, ko kuma abu ukun gabaki ɗaya: san maza Allah, yaban maza Allah, yawaita masa salati. Wannan duk wanda ya tsere ma a halar mazala da har Allah, to da wannan ya tsere ma. Shehu kullum yana gaya mana cewa ko maƙiyina ya san cewa Allah ya mun abin da ba kowa yawa ba. Baka taɓa jin mutum iri na ba, baka taɓa ganin mutum iri na ba wanda Allah ya bashi wato Ulumun ilimi, wa hal basurat aynaka misli sa'ir suluki wa jazbi wal ulum fiyud. Ka taɓa ganin irina yawan tsayawa akan shari'a da ibada, yawan wato ilimi, yawan fusgar jama'a, yadda nake rera mazala yabo, ina yaban mazala ina. To kaga haka maulidin nan na mazala a ciki a wasa zukata wajen son mazala sallallahu alaihi wasallam, a yi waƙe na yaban mazala sallallahu alaihi wasallam, kuma duk sanda aka ambace shi a yi salati ga mazala sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk daraja ta samu kenan, duk ɗaukaka ta samu. Ƴan gata a fadar mazala su ba dama su yi maulidi, amma duk wanda ba ɗan gata ba sai a hana shi ko zuwa wajen maulidin ba. In yi wasa ma a cusa masa ƙin maulidin, shi ya dinga ganin wani abin kirki ya yi. A faman zuyi na lahu su amalihi fara'ahu hasana. Da yawa mutum za a ƙawata mai mummunan aikin da yake, ya dinga ganin wani abin aikin kirki bayan mummunan aiki yake. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya dora mu a wannan aiki. Ba mu gamsu ma da abin da aka yi jiya ba sai mun yi yau, ballantana mu gamsu da abin da sahabbai suka yi na soyayyar manzo Allah. Harkar manzo Allah ba a cewa tun da wani ya yi ya ɗauke mu. A kowa nashi yake, kowa nashi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, aka kawo wani abin sha, manzo Allah ya karɓa ya sha, zai ba sahabbansa su ma su sha. To ka'ida kamar amma ko za ka yi afuwa dattijan nan ya fara sha, ya nuna sai na Abubakar, amma fa haƙƙinka ne. Abinda saurayin ne ya ce, ya Rasulullahi, a kanka ba zan zaɓi kowa ba, kuma ba za mu iya irin nasu ba, to kuma irin namu ba za mu iya ba. Yanzu an ce wai tunda Abubakar bai yi ba, to ai a dai Abubakar ya so manzo Allah ko eh ya so, to mu yi irin san da Abubakar ya yi manzo Allah ko da Abubakar ya yi, ko Umar ba zai iya ba, ko sai na Umar ba zai iya san manzo Allah irin yadda Abubakar ya so shi ba, amma bai hana shi kuma ya yi irin wanda zai iya ba, ko wanda bai hana Usmani ya irin wanda zai iya ba, bai hana Ali ya irin wanda zai iya ba, har makai jaki ma ya yi irin wanda zai iya. Jakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wanda zai iya shan taliya da kaji ya ce, amma ni tun da rogo zan garin rogo zan jiga in sha, abin da ya sha mana, tun da ci aka yi mu ci, duk ci aka yi mu so shi. To kowa ya so shi gwargwadon yadda zai yi. Mu tare mu yi hirarsa, mu yi zancensa, mu yabe shi, mu yi masa salati, shine abin da za mu iya. To kuma wanda ya ce mu tashi, to me zai koya mana kuma? Ai kaga ya ba mu muguwar shawara. To Allah ya ba mu akan wannan alhamdu Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wanda ya shirya da alkhairi. Mu da muka zo, Allah ya albarkace mu da abin da albarkar da za ta sauka a wajen saboda ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan jawabi wanda muka saurara.